Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Zancen man fetur kin Niger. Wallahi abu ne wanda ni kullum ina cewa hukumar mu ta Niger, hukumar CNSP, duk inda suka yi abun kirki, abun a zo a gani, sai ku gani an maida abun ɗan ƙarami, baka ma jin labarin shi daga ma mu 'yan ƙasan. Amma daga sun yi ƙaramin kuskure, sai ka gani mutane sun zo suna ta yaɗawa, suna ta cewa CNSP sun kasa, sun zalunci mutane, wane ne da wane ne. Zancen sabuwar yarjejeniyar man fetur kenan da aka sa hannu, kamata ya kowane ɗan Nijar gobe ranar Alhamis kenan mu tashi da azumi don mu gode ma Allah na nasarar da muka yi da harkar wannan fetur kenan. Zan mu ce kaman duka shekarun da aka yi ana haƙo man fetur a Nijar, yanzu ne kawai Nijar za ta ci amfaninta. A da Nijar kawai 'yar kallo ce, yanzu ne Nijar za ta ci amfanin man fetur kinta. Ku zo mu shiga dalla-dallan abun, tunda jiya bisa-bisa ne muka yi maganan shi. Kan mu manta da cewa wannan rikicin tsakanin Niger da China da kamfanin su na petrol ya zo ne a lokacin da General Tchiani ya ce duka wasu yarjejeniya na kasuwanci a Niger sai an bincika su, sai an zo an sake sasantawa dan abu arzikin Niger ya ma Niger amfani. Idan muna tune, tun lokacin Dr. Al-Mustapha, farkon ministan petrol na CNSP, da lokacin da ya kirawo manyan daraktorin WAPCO da CNPC da suke Niger a Niamey, ya ce musu ga umarnin da General Tchiani ya ba da na cewa a fifita ɗaukan 'yan Niger a ma'aikatu, a fifita aiki da kamfanoni na Niger, sannan kuma yarjejeniya wanda bata gyara 'yan Niger, musamman ma ma'aikata, wanda kuɗi salaire na ɗan Niger ƙarami na étranger a bisa, sannan kuma da farashin bututun man fetur, ya ce duka sai an tattauna. Daga bayan shi muka gani rikici ya ɓarke, tunda akwai lokacin da manyan daraktorin kamfanin China na CNPC da Niger ta ce musu su zo a yi réunion a tattauna, suka ce ba su zuwa. Sai muka gani, in kuna tuna, Niger ta ce musu su tashi su kwashe kayan su su tahiyan su. Niger ta kori wannan manyan daraktorin na harkar man fetur a Niger, har ma muka gani aka rihe musu otel kinsu, tunda otel lokacin da ministan raya al'adu ta aika a yi binciken otel kinan suka kiya, aka rihe ta. Yanzu bayan fiye da shekara guda ana yarjejeniya, Niger ta yi nasara, ƙasar China da kamfaninta su ne suka sassauta, suka amince da shuruɗan Niger. Wasu shuruɗai ne yanzu ake magana. Farko, idan mun ɗauki harkan bututun man fetur, a da ana aika kowace ganga guda a dala na Amurka dolar 27, yanzu an maida shi dolar 15, kuɗi babban bancin dolar 12. A kowace shekara ƙasar Niger za ta samu dala na Amurka miliyan 106, shine muka ce jiya wanda ya tashi miliyar na sefa 60. Amfanin abun nan da zai kawo cash nan kuɗin nan na cewa za a bunƙasa arziki, za a sai makamai, kuma salaire insha Allah in dai wannan abun ya kama ya tahi, zai zamanto wai wani retard kin salaire, in dai an yi adalci a Niger, babu shi, tunda za mu samu kuɗi namu na kanmu. Wannan canjin da aka yi ya zamanto kenan a shekarun duka da suka wuce, zancen aika bututun man fetur a da kawai mu kallo ne muke, kamfanonuka ne étranger suke amfana da shi. Sai mu dawo kuma zancen hiddo da man fetur kin, haƙo shi da kanshi. Tsohuwan yarjejeniya, duka matsalan da ta zo musamman ma daidai zuwan CNSP da suka ce a bincika yarjejeniya, sai zamanto an samu matsalan diplomasiya, matsalan kasuwancin man fetur kinnan, matsala da take faruwa tsakanin mu Niger da Benin, sai zamanto haƙo man fetur da aika shi ya samu cikas da yawa na wajejen aika shi. Sabuwar yarjejeniyar nan sai ya zamanto na cewa direct nan da nan ƙasar China za ta sa dala biliyan 1, dala miliyan 1000 na dolar kin ƙasar Amurka, za a sa su nan da nan cikin fara haƙo mai a rijiyan Dinga Deep da Abolo Yogo. Wannan abun zai ƙara ma Nijar daga haƙo man fetur zuwa 110, zuwa 110,000 zuwa 145,000. Sai zancen mu kanmu Nijar mu zamanto cewa mu ne partenaire. Shine na ce muku yanzu ne kawai Nijar ta zama partenaire, da 'yan kallo ce. A da Nijar 0% take da, batta da wani percentage na hannun jari a kamfanin WAPCO. Ku diba da Allah fa, duka shekara da shekarun nan da aka yi a harkokin bututun man fetur. Sabuwar yarjejeniya sai ta ba Nijar daman ta mallaki kashi 45, 45% na kamfanin WAPCO, wanda daga 0% fa, ku diba, daga 0% muka dawo muka koma muna da yanzu 45%.
Wannan ya sauya matsayin Niger daga abokin kasuwanci ko kuma abokin ciniki, wanda mu da petrol kinmu ne fa, amma wai kawai abokin ciniki ne, ya zamanto kenan daga abokin ciniki zuwa babban mai raba hannun jari. Suna da 55%, muna da 45%, wanda hakan zai ba Niger damar samun ribar kuɗaɗen ƙasashen waje. Ana magana kenan dolar ko kuma kuɗaɗen waje, wanda da su ne kullum dama ake bazan économie, dolar ko kuma zinariya da kake da. Haka nan ne ake tafiya a gani economic yana da ƙarfi ko kuma raunanne ne. Idan mun yi maganan économie locale, bunƙasa arziki a cikin ƙasa, tsohuwar yarjejeniya ta dogara ne a ma'aikata expat, ma'aikata étranger, ma'aikatan ƙasashen waje, sannan kuma da duka hayaniyan da take faruwa har ma lokacin da aka kori a ma'aikatansu. Yanzu sabon yarjejeniya, China ta amince da yarjejeniya da dokan da Niger ta ɗora na cewa za a ɗauki ma'aikata yanzu na Niger 452 nan da aka yi magana, zai zamanto yawancin ma'aikata ko WAPCO da CNPC kin ko kuma SORAZ kin ma'aikata ne namu na Niger. Wannan abun ta ya ne zai tallafa ma Niger na harkan bunƙasa arziki? Na farko, dogaran da Niger take a wasu bashishshika ko kuma a tallafi na wasu ƙasashe, musamman ma mun gani da cewa tun da zuwan CNSP Turawa sun cire tallafi da suke ba mu. Niger zai zamanto a tallatar da man fetur da muke yi, muna da kuɗi cash wanda zai riƙa zo mana direct. Kenan zan mu rufe ƙofar nan da ake dama mana ana cewa ana tallafa mana. Yanzu zai zamanto muna da kuɗin mu na kanmu, ba mu buƙatan tallafi. Na biyu, kuɗin nan idan sun zo zai zamanto an sa su wurin biyan salaire. Na gaya muku sosai, kuɗin nan zai tallafa wurin biyan salaire kin ma'aikata, zai tallafa wurin mai da bashi, musamman ma da bashi da ake bin mu na China na dala miliyan 400 nan da muka amsa, idan kuna tune na harkar man fetur. Zai zamanto cewa muna da kuɗi namu cash wanda za mu sayi makamai, zai zamanto cewa muna da kuɗi namu cash wanda za a yi hanyoyi, za a bunƙasa likitoci, za a bunƙasa makarantu, za a iya sa cikin hannun jari wanda za a tallafa ma noma da kiwo da kuma ƙananan 'yan kasuwa da duka gyaran ƙasa da sauransu. Kuɗi ne wanda yanzu namu ne na kanmu wanda za su zo mana idan muka yi adalci a tafiyar Niger daga wannan sabuwar yarjejeniyar. In a Niger aka yi adalci, nan da wasu 'yan shekaru, wallahi canjin da zan mu gani a Niger gaskiya canji ne babba a cikin kowane fanni. Da fatan duka ma'aikatan da za a sa su su yi wannan aiki, su yi aiki fi sabilillahi, ba aiki cikin handama da kuɗin ƙasa ba, tun da ko miliyar dubu nawa ne yake shigo mana, ko man fetur ganga dubu nawa muke hiddawa, in ba a yi adalci ba a cikin wani harkan, zai zamanto ƙasar mu kullum zan mu gani a ɓace take, ba makarantun, ba lafiyan, ba hanyoyi, ba wani noma, babu abinci, duka wahala muke yi. Nan muke kiran a yi adalci. Jinjina dole mu yi ta ga shugaban ƙasar mu General Tchiani. Jinjina dole mu yi ta ga dukkan ministrori uku na petrol na Niger, daga Dr. Mustapha zuwa Dr. Sabi zuwa yanzu sabon minister kinmu. Sannan kuma ga jinjina ga Premier Minister namu Ali Lamine Zeine, jinjina ga kwamiti na yarjejeniya. A bisa kan wannan kwamitin wanda ya jagorance shi minister na Affaires étrangères Kariya Sangare, wanda cewa da jagorancin shi Niger ta rubuta yarjejeniya wanda a cikin tarihi insha Allah za a rubuta a ce a 2026 sa hannu da aka yi tsakanin hukumar CNSP da kamfanin WAPCO CNPC, Niger ta fara cin amfanin man fetur kinta. Abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu duka mu yi alfahari da shi, kuma mu ci gaba da yi ma hukumar mu addu'a na Allah kullum ya riƙa shirya da zukatansu don su riƙa irin wannan aikin na gaskiya. Akwai zancen uranium wanda shi ma babban magana, daga baya mun kawo muku labaransu. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah a wani bidiyo daban. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.